Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haidar zai juya ya nufi ɗakin shi, Kausar ta yi sauri ta sha gaban shi. Ta riƙe ƙugu tana faɗin, wai kai yaya Haidar, da me kake taƙama? Ko an faɗa maka tsoronka nake ji? Don ka ga ina bin ka shi ne za ka dinga fusgar min, shi ne za ka dinga fusgar min kai? To auren naka dole ne? Ni fa wallahi dama can ba son ka nake ba. Kuma har yanzu babu abin da ya sauya, don haka duk wannan fushin naka ba zai fishe ka ba. Abu ɗaya za ka yi min sai na tabbata kana da zuciya. Juyawa Haidar ya yi dubi Ruƙayyatu da ke zaune tana kallon su. Murmushin ƙarfin hali ya yi ya ce, na ji, yanzu dai ba na hanya na wuce. Kin ga Ruƙayyatu na jira na, zan sauke ta, ki bari na dawo. Kut, ai wallahi babu inda za ni har sai ka yanke hukunci. Na gaji, ai kai ba ubana ba ne da zan dinga bin ka. Lawal dai ko duk saboda shi kake wannan abun, to na ji na fi son sa a kanka. Ka yi duk abin da za ka yi, aikin banza. Tau ya ɗauke ta da mari yana daka mata tsawa. Ke ba ki da kunya, saboda wani ƙato za ki zage ni? Dama rashin kunyar taki har ta kai haka. Ruƙayyat ce ta iso da sauri wajensu tana faɗin, ya salam. Me ya zafi haka yaya Haidar, ya da duka? Ruƙayyat, ai kina ganin duk abin da ke faruwa, me yasa za ta zage ni? Ko na ce mata wani abu? Dan ta ga ina son ta sai ta samu hanyar wulaƙanta ni? So hauka ne? To ba dai saki kike so ba? Na sake ki dan ki je ki auri wannan ɗan, ba dai saki kike so ba? Na sake ki dan ki je ki auri wannan ɗan iskan? To wallahi ba zan sake ki ba. Kuma za ki gane duk son da nake miki ba zai hana na wulaƙanta ki ba. Wallahi Allah kin ji na rantse, aure zan ƙara sai na yi maganin ki. Ɗago fuskarta ta yi riƙe da kuncin da hawaye na fita a idonta ta ce, ka yi mana, ina ruwana, ba sai ina gidanka ba sannan za ka wulaƙanta ni? Wallahi sai na tafi gidanmu, babu shegen da ya isa ya hana ni. Gadan-gadan Haidar ya yi kanta zai ƙara riƙe ta, Ruƙayyat ta yi sauri ta sha gaban shi tana ba shi haƙuri. Tsaki ya ja ya ce, mu je na sauke ki, na ma fasa sauya kayan, mu tafi kawai. Juyawa ya fita, yana fita Ruƙayyat ta ɗan duƙo ta haɗa mata. Wannan ba ƙaramin abu ba ne da za a bari. Kausar, ki yi maza ki je gidanku ki sanar wa iyayenki. Kada abu ya yi tsauri ki ce ba kya dawowa, ki ce ba za ki dawo ba, kin ji? Zan tafi, kada ya ji ni shiru. Kai Kausar ta ɗaga mata alamar to, da sauri ta share hawayenta ta nufi ɗakinta. Sai da ta wanke fuskarta kafin ta ɗauko mayafi ta yafa ta fito. Tana fitowa harabar gidan har sun fita, gate ta nufa. Baba mai gadi ya taso da sauri yana faɗin, Hajiya barka da fitowa. Sai dai Alhaji ya ce idan kin zo fita kada na bar ki. Kada ka bar ni, ga ka ubana ko kuma shi ba? Ta Allah malam buɗe min ƙofa. Ta daka mishi tsawa, ganin yadda ta yi magana ya sa ya buɗe mata ƙofar. Direba ne ya taso yana faɗin, Hajiya to tsaya na sauke ki. Ina har ta fita abinta. Mai adaidaita ta tsayar ta ce mishi ya kai ta daidai kwanar Daula ka ji? Babu musu ya kai ta daidai ƙofar gidansu. Ta sallame shi ta shiga gidan da sallamarta. Ganin abbanta a bakin ƙofa a tsaye ya sa ta fashewa da kuka. Tunda suka fita daga gidan babu wanda ya ce wa ɗan uwanshi uffan. Har sai da Haidar ya je daidai ƙofar gidan su Ruƙayyat ya yi fakin tukunna ya juyo ya kalle ta. Haɗi da kiran sunanta, Ruƙayyat. Ban san me zan ce da ke ba domin kuwa duk a idonki komai ya faru. Don Allah kada ki yarda maganar nan ta je bakin iyayen Kausar. Murmushi Ruƙayyat ta yi ta juyo da kyau tana fuskantar shi ido cikin ido ta ce, yaya Haidar kenan. Kada ka damu, ai wannan duk mai sauƙi ne. Na ɓoye sirrin Kausar wanda ya fi wannan, balle wannan ƙaramin abu da zuwa gidansa kawai ta yi. Ba ka gane wa idonka abubuwan da ke faruwa ba. Da sauri Haidar ya katse ta da cewa, Ruƙayyat ban gane me kike nufi ba, ta yaya har kika san Kausar ta je gidan Lawan? Anyway, na san ita ce za ta faɗa miki, amma me take aikatawa? Wanda ya fi wannan, please just tell me. Alamar fuskar tausayi Ruƙayyat ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, a'a yaya Haidar, wannan sirri ne tsakanina da ita. Ta ce kada na bari kowa ya sani domin kuwa ko iyayenta ba su san wannan zancen ba. Kin ga Ruƙayyat.
Kina wa Allah ki faɗa min ko mene ne, na yi miki alƙawarin ko meye ba zan faɗa mata ba kuma ba zan sake ta ba. Shiru tai tana tunani kafin daga bisani ta ce, shi kenan zan faɗa maka saboda ko don lafiyar jikinka. Idan na barka a duhu na cuce ka. A gaskiya Yaya Haidar, Lawal da Kausar sun daɗe suna soyayya. Sanadin haka ne har ta kai su ga aikata babban laifi. Kausar ta basa kanta. Har ciki ya shiga tsakaninsu ban san me ke faruwa tsakaninsu ba. Sai da ciki ya shiga na sani. Ni da kaina na kai ta wajen wani likita a cire cikin domin kuwa ba na so ta sama wa iyayenta abin kunya. Ni kaina na yi da na sani da ta kasance ƙawata amma babu yanda zan yi na ci gaba da kula ta. Dan ba na so duniya ta fahimci abin da ta aikata. Cak Haidar ya ji numfashin shi ya kusan ɗaukewa sai hawaye kawai da ke fita a idanuwan shi. Shiru tai tana kallon shi ya kasa ko da motsi, hannun shi ta ɗan taɓa ta ce, Yaya Haidar, me haka? Kai fa namiji ne. Kada soyayya ta sa ka rasa rayuwarka, yanzu kana da zaɓi. Ko ka zauna da Kausar ko ka rabu da ita, zaɓi na gare ka. Amma ba kuka za ka yi ba. Ido ya limshe ya sauke ajiyar zuciya yana girgiza kai ya ce, Ruƙayyat, na tabbata ba za ki yi min ƙarya ba. Ban taɓa jin na tsani Kausar irin yau ba, ko da na ganta gidan Rob Coins ban ji ta fita zuciyata irin labarin nan da kika faɗa min ba. Dama kenan Kausar ita mage ce da kallabin ɓera. Me yasa ta ɓoye min ainihin true colour nata tun farko? Har zuciyata ta aminta da ita tun tana yarinya nake mata son da ko kaina bana wa irinsa. Kausar ɗita da cikin shege, shi yasa komi nata tamkar na babbar mace. Ashe ta riga da ta gama banzartar da kanta. Wayyo Allah na, shi kenan ta gama da ni. Ya Haidar, ka yi haƙuri. Wallahi ban san za ka ɗaga hankalinka da wannan maganar ba, da ban faɗa maka ba. Kada ki damu Ruƙayyat, gara da kika faɗa min. Da ban san wace irin cuta ya saka, dan ban san wace irin cuta ya saka mata ba. Na gode wa Allah da ban kusance ta ba. Babu damuwa, ki je abinki. Har ta kai hannu za ta buɗe ƙofa ta sake juyowa ta ce mishi, please ya Haidar, don Allah kada ka yarda. Ko da wasa ka ce mata ni ce na faɗa maka maganan nan, please. Don't worry, ba zan taɓa faɗa mata ba, ki je kawai. Murmushi dai ta buɗe ƙofar ta fita, shi kuwa hannu ya sa ya daki sitiyarin motar. Ya kifa kanshi a kai yana faɗin, haba Kausar. Me yasa za ki aikata min haka? Me yasa za ki min haka bayan kin fi kowa sanin son da nake miki? Shi kenan duk wahalar da na sha ta tanadin soyayyarki ta tashi a banza lokaci ɗaya? Wallahi tallahi sai kin gane ni Aliyu Haidar ba a cutata a zauna lafiya. Zan yi miki hukunci mafi muni a rayuwarki. Kausar da sallamarta ta shiga gidan, ganin mahaifinta a tsaye a bakin ƙofar shi ya sa ta fashewa da kuka ta isa wajen shi. Salati ya saki yana faɗin, ya salam, ke me ya faru? Ke da wa lafiya dai? Ko in ce dai ba yaji kika yo ba? Kai ta ɗaga mishi ta ce, Abba shi ne wallahi ba zan ko. Ba ta ƙarasa maganar ta ba ta ji ya ɗauke ta da lafiyayyen mari mai shiga jiki ya ce, gidanku. Fatima na ce gidanku. Fatima ni za ki wulaƙanta? Kausar, don kin ga ina girmama sunanki saboda kina da sunan uwata? Shi ne har kin samu ƙwarin gwiwar barin gidanki ki zo min da sunan yaji ni? Ni tun da nake da uwarki kin taɓa ganin mu muna faɗa balle har ta yi yaji? Shi ne ke za ki fara? To wallahi ba a gidana ba. Mom ce ta fito hannunta riƙe da ludayin miya tana faɗin, a'a Alhaji, lafiya me ke faruwa? Ki bari kawai Habiba. Wai Kausar ce ta zo min sun yi faɗa da mijinta. Shi ne fa ta kwaso ƙafa ta taho gida da sunan yaji. To, babbar magana. To, ta faɗa maka abin da ya faru da ta gaya maka abin da ya haɗa su? Kai Abba ya girgiza ya ce, ban tambaye ta ba Habiba. Ai idan na tambaye ta, ta samu damar zama kenan. Tunda nake da ke ba mu taɓa faɗan da aka zo aka raba mu ba. Bare a fara a kanta, dole ta koma ɗakinta. Gaskiya ne Alhaji, ni ma ban ba da goyon bayan ta zauna ba. Duka yaushe aka yi auren balle har ta fara yaji. Gaskiya Kausar ba ki kyauta ba. To ni za ta sake magana Abba ya daka mata tsawa, rufe wa mutane baki ko na tattaka ki a gidan nan. Mutuniyar banza kawai. Mom ce ta sauke numfashi ta kai dubanta wajen mijin nata ta ce, ya isa Alhaji. Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri ka kira Haidar ɗin. Ka ba shi haƙuri ya ɗauke ta su koma tun kafin iyayensa su samu labari.
Kai Abba ya ɗaga cike da gamsuwa da maganar Mom. Ya zaro wayar shi a aljihun shi ya danna lambar Haidar yana ta kira har ta tsinke. Haidar bai ɗaga ba. Ƙara kira ya still bai ɗaga ba. Yana ƙara kira cikon na ukun ya ɗaga. Tana dab da tsinkewa muryar shi can ƙasa ya sallama, amsawa kawai Abba ya ce, Haidar, ko me kake ka zo gida yanzun ka saman kafin lokacin sallah ya yi. To kawai ya ce ya kashe wayar shi domin kuwa har yanzu yana cikin unguwar bayan gidansu daidai ƙofar gidansu Ruƙayyat. Shi ya sa da ta zo bata ga motar shi ba kwana yayi ya iso gidansu. Da sallamar shi ya shigo gidan, Abba da Mom suka amsa mishi. Kausar na tsugunne ta sadda kanta ƙasa tana kuka. Ganinta ya sa Haidar ƙara ɗaure fuska. Har ƙasa ya duka ya gaishe su cikin girmamawa. Bayan sun amsa Abba ya gyaran murya ya ce, Haidar, matarka ta zo gida tana kuka, to ni dai ban san me ke faruwa ba. Kuma koma mene ba na so na ji, don haka abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, ka ɗauke ta ku koma gida, don Allah kada na ƙara ganin haka ta faru, ka ji ko? Na ji Abba, na gode. Duban sa Abba ya maida ga Kausar ya ce, tashi mutuniyar banza ku tafi. Wallahi daga yau kika ƙara zuwar min gida da sunan yaji, sai na saɓa maki, bari ma ki ji. Wallahi ko bayan babu raina kika rabu da Haidar, ban yafe maki ba har abada. Abba, ba na son ƙara jin maganar ki, tashi ki bar min gida. Ya sake daka mata tsawa, tashi ta yi ta fita tana kuka sosai. Ga shi abinka ga farar fata. Mari biyu da ta sha a fuska duk ga sahunsu nan ya fito. Tashi Haidar ya yi yana musu godiya ya fita a baya. Suna fitowa ya nufi wajen motar shi ya buɗe ya shiga har ya zauna bata iso ba. Yana shirin saka mata key ta iso ta sa hannu ta buɗe ƙofar gaba za ta zauna. Ya juyo da sauri ya daka mata tsawa, ke ina za ki zauna ba dai nan gaban motata ba. Da Allah malama go back, ko an faɗa miki motata irin ta useless saurayinki ne, rough coins wadda kuke sheƙe ayarku a titi. Wallahi kina faɗa min wata magana da ban gamsu da ita ba, zan je na haɗa ki da Abba, kin san ko waye shi. Da Allah malama shiga mota, kin tsare ni da waɗannan shegun idanuwan naki masu kama da na mayu. Aikin banza kawai. Kausar baki ta saki tana kallonsa cike da mamaki, sai ma ta nemi kukan da take ta rasa. Ganin zai tayar da motar shi ya tafi ya sa ta yi sauri ta buɗe ƙofar baya ta zauna. Tana kallon shi ta miro. Duk ya haɗe fuska tamkar namijin zaki. Gudun da yake da motar tamkar za su tashi sama, abin har ya fara bata tsoro. Addu'a dai take Allah ya sa su isa lafiya. Daidai ƙofar gidan shi ya tsaya yana hon, da sauri baba mai gadi ya buɗe musu. Sai da ya shigo harabar gidan ya tsaya cak yana wa baba mai gadi hon. Dama da ya ga haka ya san kiransa yake, da sauri ya iso wajen shi. Yana faɗin, Allah taimaki mai gida, barka da isowa. Yauwa Malam Bala, me na faɗa maka da zan fita? Jikin baba mai gadi ya ɗan fara rawa don gudun kada ya rasa aikin shi ya ce, ranka shi daɗe, a yi haƙuri, wallahi babu yanda na iya. Na ce kada ta fita amma ta nuna min sam, to ni kuma kada na wuce wajena shi ya sa na bar ta ta fita. Amma ni da ita waye ke da iko da gidan shi? Kai ne ranka shi daɗe. To tunda ka san ni ne, daga yau kada ka sake barinta ta fita idan ba haka ba. Idan dai ba da izini na ba, idan kuma ba haka ba, za ka yi a bakin aikinka. Insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Haidar bai sake ba shi amsa ba, ya ja motar shi ya nufi wajen fakin ya faka ta. Ganin ya fita da sauri ko inda take bai kalla ba ya sa ta fito ita ma da sauri tana kiran sunan shi. Yaya Haidar, don Allah ka tsaya mu fahimci juna. Tun kafin nan gaba ka dawo kana da na sanin abin da kai min. Don Allah ka tsaya Yaya Haidar. Ni fa amana ce a wajenka, kada ka auro ni don ka cutar da ni. Cak ya tsaya. Lokacin ya iso cikin babban falonsu yana tsaye amma dukkan hannun shi na cikin aljihun wandonsa. Kamar daga sama ya ji ta rungume shi ta baya, ta sakalo hannunta ta ƙirjin shi tana sake faɗin, Ya Haidar, kana wa Allah ka yi haƙuri ka zauna mu fahimci juna. Sanin kanka ne tarbiyyar da iyayena suka bani ba zan taɓa lalata ta ba. Ba zan taɓa lalata ta ba lokaci ɗaya, meye riba ta idan na banzantar da kaina? Juyowa ta yi a hankali ta sake rungume shi ta gaba da ke ya fara neman nutsuwar shi ya rasa. Maganar Ruƙayyat ce ta sake faɗo mishi a zuciya, wata zuciyar na faɗin, to ko dai Ruƙayyat ƙarya ta shirya mashi. Wata zuciya ta ce, meye ribar ta idan ta yi maka ƙarya?
Ido ya buɗe da sauri don tunawa da abin da Ruƙayyat ta faɗa mishi, sannan kuma ga shi shi ma ya ga wasu alamu da kanshi. Cikin zafin rai kamar daga sama ta ji ya cire ta da ƙarfi daga cikin shi. Ya tura ta ta yi baya, kanta ya bugi tebul ɗin tsakiyar falon. Wata irin ƙara ta saki tana kuka, tsaki Haidar ya yi ya ce, "Da Allah malama ja can munafuka. Ni za ki zo da wani sabon salo saboda ba kya so na? Na tuna saboda ba kya so na tona maki asirin abubuwan da kuke aikatawa ke da wani ɗan iskan ko? Bayan kun gama sheƙe ayarku a waje, kina gudun kada duniya ta gane cikin da ya taɓa yi miki kuka zubar. Shi ne za ki dawo yanzu ki lallaɓa ni, ni ga wawa ko?" Da sauri Kausar ta ɗago da kanta duk da ya fashe jini na fita, cikin firgici da maganar da ke fitowa a bakin shi ta ce, "Ciki kuma, Yaya Haidar, waye ya faɗa maka wannan maganar?" Bakin da baya ƙarya, wanda ba zai miki ƙarya ba. Murmushin takaici Kausar ta saki, ta miƙe tsaye dafe da fuska ta ce, "Yaya Haidar kenan. Duk duniya ba ni da maƙiyin da zai yi min wannan mummunan sharrin. Ka ce dai kawai ka gaji da zama da ni, kana neman hanyar rabuwa da ni. Shi yasa za ka yi min wannan sharrin da zai bi ni har 'ya'yan 'ya'yana." Hawaye suka zubo mata shar, ta ja numfashi ta ci gaba da cewa, Na san ka ji furucin da Abba ya yi a kaina. Ka taimaka, kada ka sake ni yanzu. Ka ba ni lokaci saboda na tabbata tun da ka zo min da wannan maganar, ka gaji da ni ne, ba za ka taɓa zama da ni ba, amma Yaya Haidar, ban cancanci ka yi min wannan sharrin ba. Sharri kika ce, sharri ne miki? Au, to idan wannan maganar sharri ne miki, gidan Rough Coins da na kama ki da hannuna kin je, shi ma ƙarya ne miki? Wannan ban ce ka yi ƙarya ba, shi ma da ka tsaya ka saurare ni, na yi maka bayani da duk maganar nan ba ta yi nisa haka ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.